Manzon Allah. Saboda haka wannan ƙungiya ta Ushaqun Nabiyu ta shirya bashi award wanda za mu gayyaci shi shugabanta na ƙasa a Sayyidi a Sharif Awwal Siddi domin zai hau sama domin ya je miƙa wa Sharif neman albarkansa a wannan ƙungiya da wannan hidima da ake yi. Idan ka zo kai ne za ka zo ta nan kai da kanka. To alhamdulillah, Allahu Akbar. Bayan miƙa shi jikin Shehu Tijjani Sharif, za a miƙa wa gwani Alhaji masanin fikihu kuma barista kuma sha'iri Alhaji Musa Ahmad Barhama, wanda za mu gayyaci babban bakonmu uban ƙasa shugaban majalisar sarakuna ta jihar Yobe, wanda ya samu wakilcin Dallatun Fika, shi zai miƙa wa jagaba wannan award insha Allah. Saboda haka jagaba sai je wajen Dallatu domin ya karɓi wannan sako nasa. Sharifan Gombe domin ya miƙa wannan award ga ɗan uwa masoyi kuma masoyi manzon Allah insha Allah. Bayan wannan shi uban ƙungiya wato jagaba zai zo nan domin ba wa sauran shugabannin wannan ƙungiya appointment insha Allah. Duk wanda aka kira shi jagaba zai zo nan, kuma za mu kira su ɗaya bayan ɗaya domin ya ba su wannan certificate insha Allah. To bismillah.
Duniya lahira muna tare da annabi, sai da mu ba da certificate na izini wa mutanen da muka zaɓe su, ƙoƙarinsu da himmarsu dare da rana wurin yaɗa soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hidima wa janibin annabi. Shi Sayyidi Malam Abubakar Mai Gausiya, da izini na majalisar koli ta wannan ƙungiya mai albarka, mun naɗa shi shugaban wannan ƙungiya mai albarka na North East Zone gabaki ɗaya. Cikin ikon Allah ga certificate ɗinsa, ya kama aikinsa daga yau a wannan wuri insha Allah. Bismillah. Ba ku yi kabbara ba, daga sama a gani na. Bayan wannan a yanzu kuma za mu gayyaci Sayyidi Malam Yunusa Badamasi Mai Anwaru, wanda kowa ya san irin himmarsa da ƙoƙarinsa da jajircewarsa a cikin wannan tafiya mai albarka, wadda shi ma majalisa ta koli ta wannan ƙungiya ta Ushaqun Nabi Rasulul Azam a daga yau mun ba shi wannan certificate a matsayinsa na shugaba na Gombe State, ba Gombe Local Government ba, a cikin wannan tafiya gaba ɗaya. Ga certificate ɗinka, Allah ya taya ka riko da mu da ku, Allah ya ba mu dama mu ci gaba da hidima a janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a ba ku kabbara.
Alhaji Muhammadu Raka, Sarki Khalifa Raka.
A bayan wannan babban abokinmu a Sayyidi Muhammadu Sarki Ali Faraka, da himmarsa shi ma wannan ƙungiya ta Ushaqun Nabi Rasul Azam ta naɗa shi a matsayin shugabanta na jihar Nasarawa gaba ɗaya, wanda yanzu zai karɓi wannan certificate ɗinsa da zai ci gaba da gabatar da ayyukansa. A ga Sayyidi Muhammadu Sarki Ali Faraka, wanda an jima zai dawo ya karanta mana baitoci ko da kaɗan a gaban manya-manyan bakinmu da suke wannan guri. A Sayyidi, bismillah. Mai falala a wadda zai zama a wannan guri za mu ba.
Ba shi certificate ɗinsa shugaba da yake Borno a Saidi Malam Adamu Mai Falala, ga certificate ɗinka da izini na majalisar koli na wannan ƙungiya mai albarka.
Alhamdulillah, sai Malam Hashim Bala.
Za mu koma jihar Taraba inda za mu ɗauko a Saidi Hashim Bala Sallama wadda za a bai certificate ɗinsa shugaba na. Allah ya taya karko, Allah ya jagoranci a cikin wannan tafiya mai albarka.
Amin.
To, kannan abin da ya sa muke haka, wannan ƙungiya ce wadda manufofinta da dama. Sa'annan kuma muna duba mutane suwaye za su riƙa cire kuɗi a aljihunsu domin su yi hidima, ba waɗanda za su zauna a ba su ba. Saboda haka duk wanda kaga an bashi wani abu a nan, ana da kyakkyawan yaƙini bisa amanarsa da kuma ciyar da harkar yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa gaba, ba wanda zai dakatar da ita kuma ta koma baya ba. Allah ya taya su riko. Zan yi amfani da wannan dama in ƙara jinjina wa mai girma tsoho na da kuma tsoho na yanzu, wato Asedi Sheikh Nasir Abdulhamid daga Kano, wanda ɗazu ban gaishe shi ba, ban lura kuma da shigowarsa ba. Muna ba shi haƙuri, wanda yana da wuri a wannan guri mai albarka. A muna buƙata ka tashi a ganka nan da dama ban san ka ba, zuwa an jima za a karanta tarihinka. To gashi nan, wannan abokin Sharif Rabiu ne wanda tare suka fara harkar yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun ma wasu da dama ba sa cikin harkar a baya. Muna maka barka da zuwa a wannan zama mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, yan uwa ƙara haƙuri ko appointment da award daga shi barista, wato uban wannan ƙungiya. Muna so mu nitsu, waɗanda suke tsaye in ba su da abin yi su zauna, saboda za mu saurari kuma za mu ga bayani da jika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai mana. Kamar yadda muka faɗi, shi Sharif Ahmad Ibn Umar Attijani Maroko ya zo da tawaga ne da wakilci na maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To kuma wanda kuma ya jagoranto tafiyar daga wajen shehi kuma wakilin shehi shine mai sunan shehi Sheikh Dahiru Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Saboda haka zan ɗauki abubuwan magana na cikin ladabi na kai wa Shehu Dahiru domin ya gabatar mana da sharifi abin da sharifin ya faɗa kuma mu ji ta wajen Shehu Dahiru. Ina fata dai an gane abin da ake faɗi. Yayin da ya gama bayani, za mu samu bayani na ɗan majalisar mu na Gombe ta Kudu, daga shi kuma za mu miƙa abin magana katankaf ya koma Yobe wajen mai martaba shugaban majalisar sarakuna na jihar Yobe, wanda aka samu wakilcin Dallatun Fika, wanda za mu ji bayani ko saƙon mai martaba ta wurinsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sharif ya fara da sunan Allah kuma ya salati zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
السلام عليكم يا أحباب رسول الله.
Ai sallama a gare ku ya ku masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
نحمد الله ونشكره على أننا حضرنا معكم في هذا اليوم المبارك.
Muna gode ma Allah kuma muna sake miƙa godiyanmu gare shi da ya ba mu dama muka halarci wannan taro mai albarka tare da ku.
الذي هو أول أيام هذه السنة المباركة.
Kuma sai ya yi daidai da rana ta hijira, ma'ana rana ta farko na al-Muharram, wanda yake sabuwar shekara na hijira.
نود أن نشكر كل من ساهم في تنظيم هذا المولد.
Muna miƙa godiyarmu zuwa ga dukkan wanda ya ba da wani gudumawa a cikin wannan taro komin ƙanƙantarsa.
أن يحفظهم الله ويرزقهم من حيث لا يشعرون.
Allah ya saka musu da alheri kuma ya ba su arziki ta inda ba sa zato.
ويحفظ غومبي وكافة ساكنتها.
Ya kiyaye garin Gombe da dukkan mazauna cikin a ƙasar Gombe gaba ɗaya.
بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Saboda alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A karɓa addu'a.
القهار مقدر الأقدار مصرف الأمور على ما يشاء ويختار، والصلاة والسلام على من بوجوده كنا خير أمة أخرجت للناس، وعلى آله الأطهار وصحبه الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، بداية نرحب بضيفنا الكريم الذي حضر معنا وبذل أقصى جهد من أرض المغرب، وهو حفيد سيدي أحمد تجاني رضي الله تعالى عنه. وهذا الشخصية الذي أمامنا بينه وبين سيدي أحمد تجاني أربعة أشخاص، وهو الخامس. أيوة، وهم خمسة. إذن هذه الشخصية المباركة، ونحمد الله على أننا انتهزنا الفرصة حتى نكون مع هذه الشخصية المباركة. نقول الحمد لله. Muna gode ma Allah mun yi maraba da Sharif da yaren Larabci, saboda dukanmu mu kaman 'yan gida ne. Wannan taro namu ne, duk da shi ɗin ma ba bako ba ne, abun duka na gida ne, tunda abu ne wanda aka haɗu a kan soyayyen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da ya sake ban mamaki da shi Sharif, tun lokacin da ya zo ƙasar nan yanzu ya kai wajen wata ɗaya da zuwa, amma tun farkon zuwan shi abin da yake cewa akwai taro a Gombe wanda ya halarta bara, bana ma yana so ya halarci taron. Yana daga cikin muhimman abubuwan da suka dawo da shi ƙasar nan wannan taron. Tun da ya zo yake ta sake yaushe ne taron Gombe wanda ya je bara na masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ji daɗin taron, an girmama shi, sannan kuma hakan ne ta sa ya sake ɗauko ƙafa tun daga can ƙasansu Morocco ya sake dawowa wannan shekarar ma. A to lallai mu san cewa wannan abun watakila mu da muke ganin shi a nan kamar arha, saboda iyaye da kakanni da suka sabar mana da shi, ko da yaushe akwai taro a can na soyayyar Annabi, ko akwai a can, akwai a can, har ya zo ya zama jiki. To wa'inda su a can wurarensu ba a yin irin wannan, watakila sai shekara a so ɗaya, wani wurin ma kuma ba a fiye yi ba. To sai su abun idan suka zo suka ga nan yadda ake ɗaukan abun sosai, suna jin daɗi, suna ganin cewa wani abu ne wanda ba a ko'ina ake samun shi ba. Mutanen duniya yanzu kowa ya shagala da neman duniya, ya shagala da neman arziki, ya shagala da abubuwa da dama. To amma mu a nan ƙasar Najeriya muna sake gode mai malamanmu yadda suka ɗora mu akan wannan tafarki na soyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da yaushe ana sake jaddada soyayyan da irin wa'innan tarurruka, domin idan ba da irin wannan tarurrukan ba, ba inda za ka je ka ji soyayyan a jikinka, ka ji tana ratsa ka. Wani yanzu a nan mun ga akwai babban bako da bai halarta ba, kamar zai shigo ta waya haka yake ji. Akwai masu yabo sun zo suna yi, kana jin shauki, kana jin daɗi. Kafin ka ankara sai ka ji wani shauki ya ɗauke ka na soyayya. To irin wayannan tarurrukan su ne asalin abin da ake shiryawa domin soyayyar Annabi. Ka ji abin yana shiganka automatically, ba wai sai an karanta maka, kawai zamanka a wurin zaka dinga jin soyayya tana ratsa ka. Kuma ka ji sunan abun ba wai ahbabu rasulullahi kawai ba, wannan ushaku ne. Idan aka ce ushaq, abu ne wanda ya wuce matsayin masoyi, ya kai matsayin kamar mahaukaci a soyayya. Wato wanda yake ya ta'allaka da abu, ya mannu da shi har sun zama ɗaya yake jin shi, to shine ake kiran shi ashik. To kaji girman soyayyan mutane sun sadaukar da kansu da Annabi sallallahu har sun koma kamar su mahaukata ne akan Annabi. Ko da yaushe kawai sai dai kaji ko ana ambatan shi ko kuma ana yaban shi, kowa dai da irin guduma wanda zai bayar akan soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai yabo yayi, mai karatu yayi, mai faɗakarwa yayi, duka akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Lallai wannan abu ne mai kyau wanda wannan sunna na soyayyar Annabi ko kuma Haukacewa akan soyayyar annabi ba mu ne farko ba, sahabbai su ne farkon wanda suka fara assasa wannan sunna, wanda suka fara sadaukar da rayuwarsu akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muna iya tunawa lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi hijira zuwa Madina, Sayyidina Ali shine ya sadaukar da rayuwar shi, ya kwanta a makwancin annabi sallallahu alaihi wasallam, da cewa idan kafiran nan suka shigo za su kashe annabi ne. Shi ya ce annabi ya fita, shi ba wai zai gudu ya je ya buya ba, a'a zai kwanta inda annabi yake, in sun zo su kashe shi, shi annabi ya je ya isar da saƙon Allah. To ka ji irin wannan soyayya da sadaukar da kai akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma haka sayyidina Abubakar akan hanya da za su tafi Madina suka je suka shiga cikin kogo. Shi ya fara shiga cikin kogon lokacin da kafirai za su cin musu. Ya shiga kogon ya gyaggyara, ya cire rigar shi, ya ɓaɓɓarka, ya tottoshe rami inda ko kunama za ta fito ko maciji ko wani abu, ya toshe. Akwai wata rami guda ɗaya inda ta saura, da annabi ya shigo sai ya je ya sa kafar shi, a sai na Abubakar ya toshe wannan ramin inda babu sauran abin da zai toshe, ya toshe da kafansa. Annabi ya kwanta akan cinyar shi. A wannan macijin kuma, a wannan ramin aka samu wata macijiya ta fito ta cikin ramin, ta yi ta saran shi. Annabi yana kwance ko motsa kafa baya yi, saboda kar annabi ya yi girgiza ko kuma ya ji cewa ma akwai wani abu. Maciji ne yake saran shi amma baya so ya motsa kafa annabi ya yi motsi, saboda tsaban soyayya da tafiya akan annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan. Akwai wani sahabi shi ma ana kiran shi Khabbab. Kafiran Makka suka kama shi, suka masa dukan tsiya, suka tsire shi a sama, suka yi crossing din shi, suna azabtar da shi. Suka ce kai yanzu ga kanan anan muna ta maka azaba, shi kuma annabin naku yana can cikin inuwa yana zaune, kai kuma kai a wai kai masoyin shi ka zo nan ana ta azabtar da kai. Ya ce to ai ni dukan nan da kuke mun, to da a ce kaya ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam, gwanda ku ninninka mun azaban da kuke mun ana. Ya gwammace a ninninka mishi wannan azaban da kaya ya soki annabi. Da sauran wato yadda zaka ji in sahabbai yadda suke idan suna gaban annabi, zaka ka ji ana sifanta su kamar tsuntsaye ne a kansu, kamar tsuntsaye za su iya zuwa su sauka a kansu su tashi, sahabbai ba su yi motsi ba saboda suna gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah yana faɗan yadda ake girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Matayen annabi ma Allah ya ce musu, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytum. Ku matan annabi ku fa ba kamar sauran mata ba ne in kuka ji tsoron Allah kuka bi tafarkin Ubangiji. To sai annabin ne za a ce shi kamar kowa? Ga nassin Qur'ani ya ce matan annabi ma ba kamar kowane mata ba ne in je suka bi tafarkin Allah. To shi annabin kuma shi zai zama kamar kowa? Ba rabuwa da annabin ba ne yasa suka samu wannan daraja? Allah yana gaya annabi sallallahu alaihi wasallam, yana gaya ma sahabbai, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya ce masahabbai kar ku ringa daga murya a gaban annabi ko ku ringa kiran sunan shi kamar yadda kuke kiran sunayen junanku. Hakan kawai in kai Allah ya ce aikin da kai tun da aka haife ka ko tun da ka balaga zai iya lalacewa. Ka daga murya kawai a gaban annabi. To annabi ba abun wasa ba ne. Lallai soyayyar shi shine Allah na cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawna ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi. Allah ce idan ‘ya'yayenku da matayenku da dukiyoyinku da abubuwan da kuka tara a rayuwa kun fi son shi fiye da annabi sallallahu alaihi wasallam, fiye da Allah da manzon Allah da jihadi saboda Allah, to lallai kuna cikin mummunan halaka, kuma ku jira al'amarin Allah yana zuwa. In Allah ya ce al'amarin shi na zuwa kuma azaba ne mummuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa la yu'minu ahadukum hatta akunu ahabbu ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Allah na cewa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Idan kuna son Allah kuna son addinin musulunci, To ku dawo ku so Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ka je ka zaga ka je wajen Allah ba inda za ka je. In kun kasance ku masu son Allah ne, to ku dawo ku bi ni ko ku dawo ku so ni, to sai Allah ya so ku, sai a samu muradi. Saboda haka Allah ya ƙara tabbatar da mu akan soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu. Wannan gaskiya a taro ne mai mahimmanci, taro ne mai kyau, kuma muna sake a kwadaitar da matasa a cewa a dage a wajen a raya ire-iren waɗannan tarurruka da abubuwan da suka shafi addinin musulunci ga baki ɗaya. Mu dage sosai, musamman a wannan lokaci yadda abubuwa suka yi rauni, shagalta yayi yawa. Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya ɗaukaka addinin musulunci. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Mun saurari bayanin babban bako da kuma bayanin Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta bakin kuma Sheikh Dahiru Usman Bauchi har ila yau. Allah ya saka da alheri. Maulan Halifan Sheikh Manzo ya so a ce a yi wannan taro da shi, to saboda hali da 'yan uwa suka san yake ciki na girma da rashin lafiya, amma duk da haka ya ce ba a yafe wa kowa ba. Wannan babban bakon namu yau zai yi wazifa a gidan Shehu Manzo, saboda haka 'yan uwa za a je a yi magariba, a yi wazifa, a yi majalisi kamar yadda aka saba. Kuma ya ce yana marabtan baƙi, musamman shi mai girma da Latun Fika da dukkanin baƙi da suka zo daga wurare daban-daban na Najeriya, a cewar an gama taro Allah mai da kowa gidansa lafiya, Allah kuma ya maimaita mana. Kafin mu shiga gaba akwai Sheikh Malam Ali Jauroji Kuma, wanda shine ya wakilci wakilin shi ya wakilci shehinmu Sheikh Ibrahim Dare, Allah saka masa da alheri, muna marabtansa. Abin da yake gabanmu, mai girma Dallatu, masu yabon maza Allah kayanka ne, kuma kowa in ya ce zai baje kolinsa a nan to sai dai fa a kwana. To amma dai ba zai yiwu ba saboda mu baku lokaci, dole mun ɗaga majalisin sha'iran sai zuwa dare insha Allahu za a gidan shi mai gayya Sharif Awal Siddi. Da girma Honorable Mustapha Haruna, wanda shine ɗan majalisar mu, makwabcin mai gayya, kuma duk hidimomin nan da ake da shi ake yi, ya so a ce yana wannan wuri, amma ya mana waya cewa a gurguje ya yi turo cewa akwai wakilinsa da yake so da Allah Dr. Danjuma Usman ya ce wani abu ko da minti ɗaya ne a wannan wuri a madadinsa. Idan doktor ya shirya muna gayyatansa, duk da cewa ba lokaci, kuma muna biyayya ga mai girma Dallatu cewa mutum ɗaya biyu ne kawai za su sai mu mika abun magana a gare ka, sai kuma addu'a insha Allah. Bismillah, honorable doctor.
Bismillahirrahmanirrahim. Dukkan matakan gaisuwa ina biyayya da su, musamman babban bakonmu jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya samu tahowa daga nesa har ƙasa ta Morocco, da kuma wadda wakilin babban malaminmu Sheikh Dahiru Ibrahim Bauchi, Usman Bauchi, wanda ya samu wakilcin ɗansa, ina musu marhaban da zuwa. Kuma sauran dukkan baƙi na kusa da nesa ina cikin gida. Na tsaya a nan ne a madadin ɗan majalisa mai wakiltar Gombe ta Kudu, Comrade Mustapha Usman Hassan, wadda yake wakiltar Gombe South. Na farko ya ce yana murna da farin ciki na wannan taro na sabuwar shekara na musulunci na shekara 1441. Kuma duk abin da muke a nan ya ga hotunan kuma ya ji, don an tura masa ya gani, yake kuma yana tare da mu, yana cikin farin ciki. Akwai kalan sako, to amma yanzu sai ta sauya, domin ya ga abun ya wuce haka, madada sai ga duniya ne ta haɗu. Don haka ya ce akwai sako amma sai zuwa anjima, domin ya wuce magana tunanin da yake. Kuma a ƙarshe ina mana addu'a da fatan alkhairi, Allah ya sa yadda muka fara lafiya mu gama lafiya.
Ubangiji Allah ya kai mu na baɗi rai da lafiya, mu kuma dawo mu kuma tarar da ya ɗaukaka ya fi na haka. Wassalamu alaikum.
Da na tabbatar da yana nan da ba za a gane shi ba wajen yi wa mutane hidima, saboda dama aikinsa ne. A na gaba wanda za mu kira kafin mai girma Dallatun Fika shine Alhaji Nasiru Ɗantata, ɗaya daga cikin family ne na gidan Ɗantata da kowa ya sani a Kano. Suka ce wannan taro ba za a bar su a baya ba, dole sai sun turo wakilci domin ya zo ya yi witnessing ɗin wannan taro kuma ya nuna farin cikinsa a madadin wannan family na wannan gida insha Allah.
To na taso na Allah yan uwa ayi haƙuri, wato idan an lura ainihin wannan taro da muka gayyata mun gayyace shi ne ba yau ba ne, gobe ne muka gayyata 2 ga wata. To da Arfa ta canja sai taron ni ma ya canja ya dawo ba, saboda muna neman 1 ga wata ne. Wannan shi yasa da yawa ba su samu halarta ba wanda muka gayyata suna ta ba da uzuri saboda an ce musu 2 ga wata ne. Kuma haka yake, in kun duba social media da aka ta turawa, an tura ne ranar Litinin 2 ga wata na tara kuma 1 ga Muharram. To Arfa ta canja, taro ya canja. Saboda haka da Allah muna neman abubuwa. Yanzu muke magana da sakataren Sarkin Gombe na mun manta gaba ɗaya saboda na yin taro ba mu tuna musu ba tsakani da Allah, saboda yake ce ai su gobe suke shiri. Saboda haka mai martaba wakilin mai martaba Sarkin Fika, muna baka haƙuri, ga ka a gabanmu, mun gode. Gashi kuma ainihin mai martaba Sarkin Gombe baya gaban mu gaba gida, yana maka dama kuma ya ba da wakilci. To an samu matsala na canjin lokaci, muna neman amana abuwa.
Manyan baƙi, shehunnai, 'yan uwana baƙi da kuma 'yan gari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan taro, hakika taro ya yi taro, don na halarci wannan taron na ga yadda ake yi, don wannan shine zuwa na ina jin na farko. Amma duk da za a yi sama da shekaru ana gaya mun Allah yana kaddarawa ba na samun lokaci. To akwai taro da muka yi na Rabi'awa, yaran Sharif Rabiu Usman Baba jiya. To na baro Kano ƙarfe 1 na dare, na shigo nan ƙarfe 6, kuma ina sa rai da ba da Malam Awali ya riƙe ni ba da na koma Kano yau. Amma tunda an ce za a yi majalisi, mai gabatarwa ya ce daga gidan Ɗantata nake, to gaskiya ya faɗa. To amma tafiyar ta manzon Allah ce. Kuma yanzu in zo nan gurin ma in koma in zauna ban dan tsokani mutane ba, bai kamata ba. Ko baiti biyu ne na kasida ko in ƙyale.
Aya karimar sajaya mai matsayi gaban hankali, mahi zunubi gani kai mani lamini kamili. Na so ka san fitar rai kai mun ta goma shi wasili, ni dai da kai na saba mufarjini maroƙinka ne. Ya hayyu ya ƙayyum, roƙo ka shigo al'amarina, komai ni zan fara, Allah kar ka bar ni da wayona. Allah ka shigen gaba, ka sa albarka a rubutuna, na zamo ƙarshen zance a gona zancen annabi ne.
To sai mun haɗu da daddare.
Wai aka ce Kano ko da mai kaje ana maganan gidan Ɗantata, maganan naira, to wai yabon ma sun zo suna so su wuce zakara. To Allah saka da alheri. Mai girma mai martaba shugaban majalisar sarakuna na jihar Yobe, wanda ya samu wakilcin babbar tawaga wanda mai girma Dallatun Fika yake jagoranci, za mu gayyaci Wani dattijo wanda muke so mai girma Dallatu ya gan shi, ya zamanto kuma shi zai gabatar ma da Dallatun, shine mu'assis a Sayyidi Malam Ali. Mai girma Dallatu, wannan dattijo da zai tashi domin ya gabatar da kai wajen bayani, shi ya fara assasa wannan yabo da harshen Hausa a ƙungiyance a jihar Gombe. Muna fata Allah ba shi nisan kwana, Allah saka masa da alheri. Kamar yadda muka ce, abubuwan ba za su
Kuma Allah ya sada mu da shi jikan manzon Allah a wannan guri wanda daɗin ba zai iya faɗuwa ba, kuma aka sake miƙo mini abin magana don bawa Dallatu. Wannan lamari ya ban sha'awa, ya bani daɗi, kuma a cikin maganganun da Dallatu zai yi, Allah Ubangiji ya sa ya yi maganganun da kowa zai wa'azantu ya gane cewa abin da muke yin nan wani abu ne wanda ba zai gano ba sai an shiga sirrori irin sirri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Da farko muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki mai komai mai kowa, wanda ya ba mu rai da lafiya da kuma dama mu taru a wannan wuri don ɗaukaka kalmar addini da ɗaukaka al'amura na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina so in fara da isar da saƙo daga mai martaba Sarkin Fika, Alhaji Dr. Muhammadu Ibn Abari Ibn Muhammad Idrisa, shugaban majalisar sarakuna ta jihar Yobe kuma coordinator na sarakuna na jihar Arewa. Mai martaba ya so ya halarci wannan taro da kansa, to al'amari na Ubangiji Allah ya kaddara an ba shi wani aiki wanda yanzu ya kai sati guda yana Abuja. Amma ina so in sanar da wannan taro, mai martaba ya tafi da jin wannan taro a zuciyarsa. Tun daga lokacin da ya tafi, ba a yin kwana biyu sai ya bugo wa sakataren majalisa cewa a tuna mana fa lokacin taron nan ya gabato, mu tabbata mun halarci wannan taro. To wannan yadda mai martaba Sarkin Fika ya ɗauka da muhimmanci ne. Ina so in sake sanarwa jama'a cewa ita fadar Sarkin Fika tana tare da dukkan al'amura na addinin Musulunci a kowane lokaci. Da na yi zato zan ga kalifofinmu da yawa. To ko da ajiya da ina da labari cewa sun aika a gidan sarki, mai yiwuwa yau Allah ya ba su iko za su zo. To al'amari ne na Ubangiji, ba mu san abu da ya faru ba. Jama'a, Allah ya halitta mu ne gaba ɗaya don mai don mu bauta masa. Ko mu bauta masa ɗin nan a yadda ya faɗa ne, ba a yadda muke so ba. Ina so in ƙara jawo hankalin jama'a musulmai gaba ɗaya, ba ma samari ba. Ku samari, babban yaƙi ne ke gabanku a wannan zamani. Kuna ga irin abubuwan da yake fuskantar addinin Musulunci ta kowane ɓangare, irin abubuwan da ya same mu a Borno, Yobe, Gombe da sauransu. To bi iznillahi ta'ala, Ubangiji Allah a cikin rahamarsa shi yake kare mu, kuma ba wanda ya isa ya raunata abubuwa na addinin Musulunci duk yadda ya kai da munafurci. Musulunci yadda Allah ya kawo shi ta hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da yadda kuma kuka tashi ku sadaukar da lokutanku, insha Allahu har ƙarshen duniya haka za mu kasance muna musulmai kuma na ƙurai na gari. Ina so in sake miƙa ban girma ga shi gwamna na jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, duk da dai ban ga wata sha'ani na aiki, na tabbata ba zai so a yi wannan taro a Gombe ba tare da shi ko wakilcinsa ba. Kamar yadda aka yi magana na mai martaba Sarkin Gombe wanda yana wajen aikin haji, duka muna ladabi da biyayya a gare su. Shi mai jawabi na musamman, babanmu, kakanmu, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala.
Na ce kakanmu, na ce babanmu, don ga wayansu daga cikinmu nan kaka ne, wayansu kuma baba ne. Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, Ubangiji Allah ya ƙara masa karama. Mai martaba Sarkin Fika yana miƙa gaisuwa da godiya ta musamman ga wannan wali haziƙin malami da Allah ya hore mana a wannan yanki namu. Jama'a, samun irin waɗannan malamai a cikin al'umma ba ƙaramar falala ba ne, babban ni'ima ne a gare mu. Mai martaba yana aika gaisuwarsa. Alhamdulillah, akwai daga cikin 'ya'yansa wanda suka wakilce shi. In an ji a miƙa gaisuwa ta mai martaba da addu'a ta mai martaba, Allah ya ƙara masa lafiya. Alhamdulillah. Muna da baƙo na musamman wanda ya kamata in gabatar da al'amuransa. Taron da an fara tunanin abubuwa ne ya fara daga anguwa, ya kai Gombe, ya kai mai yiwa North East, ya kai Arewa, ya haɗa Najeriya, to yanzu ya zama international occasion. Ta inda ya zama international occasion shine muna da baƙo wanda ya tafo tun daga Morocco. Jama'a, ɗaukar kalmar Allah ne ya kawo shi. Daga nan zuwa Morocco wuri ne mai nisa, kuma na tabbata yana da abubuwa da yawa daga ƙasashe daban-daban na musulmi wanda aka gayyace shi, amma ya ba da muhimmanci a wannan taro na Gombe. To ina so in miƙa godiya ta mai martaba Sarkin Fika ta musamman da kuma addu'a a gare shi. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi da zuriyarsu gaba ɗaya, kuma Allah mai da shi gida lafiya. Jama'a, akwai ƙarancin lokaci, amma ina so in tabbatar da girmamawa ga duk mutanen da aka gayyace su. Shi shugaban wannan taro, mai masaukin baƙi, wakilai da suka wakilci mutane iri daban-daban, kuma har yanzu da sauran jama'a da suke nan maza da mata. Ina roƙon Ubangiji Allah ya mana jagora a cikin wannan abu. Mai martaba Sarkin Fika bai turo ni kaɗai ba. Mai martaba Sarkin Fika ya haɗo ni ne da na gefen dama na, shine Alhaji Adamu ya bani, gogaggen ɗan kasuwa ne a da, amma yanzu tamanin Fika ne, yana ɗaya daga cikin masu zaɓen Sarkin Fika, shi ne tamanin Fika. Kuma akwai wani tsohon ma'aikacin zonal controller na custom ne na Kaduna zone, wanda yanzu haka shine sarki shanun Fika, kuma hakimi ne na Galda, Alhaji Tijjani, gashi nan a nan a tsaye a gabanku, tare da mai martaba ya turo mai ce mu zo. Mai yawa an ce Dalatu, za a ce to waye Dalatu? Ta wani ɓangare ina gani ma kamar ɗan Gombe ne. Abin da ya sa na faɗa haka, na fara yin karatu na a 1968 a SIM Kaltungo Teachers College. Lokacin makarantar Kaltungo Teachers College makarantar mission ne. Ina tsammani mu huɗu ne musulmai. A cikin 'yan Gombe akwai Ali Beba, wanda retired ko deputy registrar ne na ATBU, da wannan classmate nawa ne. Ina faɗan wannan ne don jama'a san cewa al'amari na musulunci babban al'amari ne, ya fi ƙarfin duk wani mai makirci ya nasara a kansa. A mu hudun nan haka muka zauna a lokacin ɗaliban mu 280 da wani abu ne kawai, amma haka mu gama muna musulmanmu, kuma har yanzu muna nan a cikin musulunci. To wannan taro da aka fara babban ƙalubale ne ga dukkan samari da kuma su waɗanda suke shirya wannan taro. Ƙalubalen shine bai kamata taron ya tsaya a Gombe ba, ya kamata taron nan a fara zagawa da shi jihohinmu. Duk ɓangarori, branches da suke sauran jihohi, Borno, Yobe da sauransu, dukkan dai Najeriya, ba wai sai Najeriya ta Arewa ba, a zaga. Ana ganin yadda sauran ƙungiyoyin da ba su kai wannan abubuwa na fa'ida ba suke ƙoƙari suke zazzagawa. To zuwa ga jama'a akwai alkhairi mai yawa a cikinsa. Mai martaba Sarkin Fika yana so ya ƙara ba da haƙuri a wayanda suka shirya wannan taro don wannan matsala da aka samu baya gida. Shi ya so ya zo da kansa. Zan tuna bai kai shekara guda ba, Mun yi kwana 8 a cikin garin Gombe da mai taba sarkin Fika. Kwana 8 muka yi a nan, bai fita daga garin nan ba. To saboda haka duk abin da ya shafi addinin musulunci, fadan sarki tana nan tana tare da ku. Sai kuma ni in gabatar da kaina wata kilbo. To, ni mai magana ni ne Dallatin Fika, Honorable Alhaji Baba Abare, kuma yanzu hakan nan ni ne chairman na Fika Local Government. Kuma chairman ɗin na shida ne. Saboda haka mu da Gombe da Fika uwa ɗaya, uba ɗaya. Chairman na Nafada, Bajoga, duk tare muke abubuwa. Ina roƙon ku duk lokacin da abu ya taso, kar a manta da mu, a gayyace mu, mu shigo ciki mu yi dumu-dumu. Dama tare muke. Ubangiji Allah albarkaci wannan taro. Wannan abubuwa da ake shi ma kansa jihadi ne, dan abubuwa ne wanda zai sa mutane akan tafarki madaidaiciya. Ubangiji Allah albarkaci samarinmu gaba ɗaya su taso da kishin addini, su kawar da abubuwa na asha. Abin da yake tada hankali mai martaba sarkin Fika ko da yaushe shine ji an ce samari suna shaye-shaye, samari suna ayyuka na asha. To wannan yaƙin mai martaba sarkin Fika ya ce in miƙa muku samari, ku jawo hankalin yan uwanku waɗanda suke barin hanya su dawo kan hanya. Muna gode wa Allah madaukakin sarki mai komai mai komai, wanda a cikin ikonsa da rahamarsa ya ba mu rai da lafiya, ya ba mu dama muka taru a wannan wuri. Kuma na roƙon Ubangiji Allah a cikin rahamarsa da ikonsa ya mai da kowa gida lafiya. Kuma mu ku yafe mana, da ya kamata mu zauna mu kwana, duk abubuwan da za a yi ya zama da mu ake yi, amma ai haƙuri, dan sha'ani na abubuwan yana da yawa, za mu koma gida. Mun gode, mai martaba yana godiya da aka tuna da shi, aka sa shi, kuma yana jaddada muku cewa ko da yaushe yana shirye ya kawo gudumawarsa, ya zo da kansa, ya ga cewa wannan abu ya ƙara ci gaba. Muna roƙon Allah ya ƙara ɗauka wannan al'amari. Bisalam.
Shi yake jin daɗin rayuwa, wanda ya so ka Rasulillah, shi yake jin daɗin rayuwa. Bismillah Allah mai duka, taimake ni na tsaro baituka, zuciya ta rabu ka haskaka, in yi begen ba wani damuwa. Zan yabo a gurin almujitaba, wanda har yau ban ga kamansa ba. Annabi dole mi maka marhaba, dan kai ne farkon samuwa. Ali da sahabbai har da ma matayen baban Fadima, auliya'u da ku nake takama, lamarin ku yana ban sha'awa. Shana Tijjani da Jiyali, san ku ya zama babban farali, hanyar ku cikinta da walwali, mai binta samsam baya faɗuwa. Barhama hasken zamani, gani shewa ƙara kula da ni, batin yau ba matin tintini, kai kake gyara mini rayuwa. Bayan salati na duka a gurin wanda tun kafi ɗaukaka, yanzu zan koma in yi baituka da yabo gun hasken rayuwa. Assalamu alaika rasuluna, shakira shalela rabbana, dan Amina da kai muka jingina, majinginan da baya faɗuwa.
Kai an baka minti 2, bari in yi ma minti 1, a tafawa manzan Allah shugaba Annabi Muhammadu Rasulullah.
Annabi Muhammadu, duniyar nan naka ne, lahiran kuma na hannunka ne, kaga mu masu ne ƙaunar ka ne, shi yasa ai ba mu da damuwa. Jarumi na taka lafiya, shugaba na khairul anbiya, mai ƙaunar ka baya shan wuya, kuma shi ya ci ribar rayuwa. Ina kamansa ku ce mun babu shi, shi kadai rabbana ke ji da shi, ba wani mai girma ma bayan shi, idan da shi to ku nuna yau.
Shugaba na ban ga kamar ka ba, dan Allah bai yi kamar ka ba, wanda duk ke so ga mijinta ba duk ku tafa inga gaba ɗaya.
Jama'a, bayani ne zanayi ga wani bawan Allah wanda ya yi taho tun daga Potiskum ya yi a keke laulawa har ya yi ya zo nan gun jama'a ku gan shi, ku yi masa kabbara don musu dafa.
Bayan kun gan shi, kun gan Shi ba shi da damuwa, wallahi ba shi da damuwa. Yan uwana, a nan ne dan tsaya, wannan yabon fani ne na biya. Halifar zaka na lafiya, a gaba za mu sake haɗuwa. Madugu uban tafiya barin abadiya,
Za mu je muna bayan ka Madugu uban tafiya Barhama Inyas, za mu je muna bayan ka Shehu Baba.
gausu baba. Sahibul wakati, ai kai babanmu ne, Shehu babanmu ne, Shehu babanmu ne, Shehu babanmu ne. Sahibul wakati, ai kai babanmu ne. Kun waliyai tuntuni shi ogansu ne. Sannu sannu shagima lamarin hankali, wanda ya so ka Shehu ba zai wulaƙanta ba. Aka kadari wanda Allah kai mu yamma.
Don Allah kowa ya zauna inda yake. Don Allah kowa ya zauna inda yake. Kowa ya zauna inda yake. Kowa ya yi haƙuri ya zauna inda yake. A mai martaba Dallatin Fika, Maulan Sharif, a babban uban taro, Gogen Speaker Dr. Bala Bello Tinka, Sheikh Dahiru, Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, mukaddamai, sauran sha'irai, salamu alaikum. Wannan bawan Allah wanda yake tsaye sunansa Malam Awal Jarumi, shine wanda ya tafi alaihi wasallam. Kwanaki lokacin siyasa akwai masoya 'yan siyasa wanda in wani ya ci zaɓe ya gaji wani daga wani gari ya hau keke ko jaki ya tafi saboda nuna farin cikinsa. Saboda haka mai girma Dallatu, wannan bawan Allah Malam Awal Jarumi daga Potiskum ya taho, mu ma talakawan ka ne ballantana shi, to muna so a masa godiya ta musamman. Duk da cewa dai a komawan za mu so da shi da keken mu sa shi a mota don ya je ya huta. Allah saka da alheri.
Da kuma daman cewa shi ya kamata ya sadaukar da ƙarfinsa don ɗaukar kalmar Allah. Kamar yadda aka gabatar, wayan sun yi tafiya da kafa, wayansu da keke lokacin da aka yi hayaniya na zaɓe. To Allah da ya halitta mu kamar yadda na faɗa don mu bauta masa. Muna ƙara gode maka, kuma kyakkyawan zaton da nema daga can Potiskum ɗin. Potiskum ɗin nan shine headquarter mai martaba sarkin Fika. Ka tako ka zo, mun gode maka, ka wakilce mu ne gaba ɗaya. Ni abu da zan bayar abin shan ruwa da kaɗan zan bayar, sai a miƙa masa. Mun gode, Allah ya maka albarka.
Ina sallaman sarki.
Allah ya taimaka maka.
Ina sallaman sarki.
Allah Ubangiji ya ɗayyaba zuriyarka. Kuma an je gida sai a samu tamana a fada ran Mande in Allah ya kai mu, ka samu tamana a fada. Sauran abubuwa sai mun je gida.
Da mu na zo.
Maulana Sharif, bismillah sarki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Manya-manyan mahalarta wannan taro, ban so in juya baya ba, ga sharifi kuma ina juya mara baya, ba an ce kuma alfaira. To ya Maulana Sharif, afwan. Alhamdulillah, muna godiya wa Allah. Ba bayani zan yi ba saboda lokaci yayi, a lokacin tashi ya riga yayi. Amma da na ga wannan taro da falansa da fa'idansa, sai na riko wani guzuri na masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani salati ne na Sayyida Fadimatu Zahra wadda take yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan salati, Shak Ahmad Dibag yake cewa tun yana yin wannan salati yana ganin Annabi a mafarki, sai da ya zamanto yana yin salati yana ganin Annabi a farke. Ya ce tun Annabi yana ganin sa shi kaɗai har yana zuwa da Imam Ali da Sayyida Fadimatu Zahra da Hassan da Hussein yana zane suke zuwa gabansa. Saboda haka sha'irai, wannan salati zai taimaka muku wajen buɗe basira, Wajen idan kana yin salatin kai, in ma kana cikin talauci ne zaka samu kuɗi yadda zaka samu dama kai ta salati annabi. Saboda haka maga takarda ga salati nan, ban san dai ya za ku yi kwaraba su ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ruhul mirabul arwahu, gashi nan wal malaikatu wal kawn, kuma an buga shi da larabci, an buga shi da Hausa. An yi da Hausan boko saboda yanayi. Yawwa, to ina ganin zai taimaka wajen a samu fa'ida. Alhamdulillah, mun gode wa Allah wannan taro na 22. To Allah saka da alheri Sharif Ahmad Siddiq, kuma wakasa ya Maulana Sharif nuqaddimu shukrana ilaik wa kullu ikwana. Alhamdulillah, wakasa fi ahli wilayati Gombe nuqaddimu shukrana ilaik. Allah ya cika lafiya wal amna was siha wa tul umur. Jazakallahu khairan jazai ya Sheikh Sharif. Alhamdulillah. To wurin zai rikice, saboda haka kamar yadda muka faɗa, a ajiye duk sha'irai sai a je a san yadda za a yi. To amma kuma ban gano haura da shayi tebul ba. Yauwa, a ba wa manya-manyan dattawan nan su rinka yi mana. Sannan magana da zan yi a taƙaice, abun da ya hana ni ma zuwa nan gurin da wuri, muna program a gidan GNTV. Ya kamata muna roƙon gwamnatin jiha ko ta ƙasa ta rinka ba mu ranar watan Almuharram a matsayin ranar hutu. Kamar yadda muke da ranar, ana da ranar ƙanjamau, ana da ranar lafiya, ana da ranar ilimi, ana da ranar komai, ya kamata a ba mu rana ta musamman wato na Almuharram. Wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske wajen alamta abubuwa na addinin musulunci. An rubuta da Hausan boko, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Allahumma salli ala man ruhu mihrabul arwahi wal malaikati wal kaun. Allahumma salli ala man huwa imamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala man huwa Imamu ahlul janna ibadillahi al mu'minin. Hazihi salatu sayyidina Fatimatu Zahra bint Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shi salatin na Fatima take wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Muna fata Allah ta'ala ya sa a tashi lafiya, Allah ya karɓa mana ladan da Allah ke bayarwa, musamman mai martaba wato sarkin Fika wanda ya samu wakilcin Dallato, Allah saka da alheri. Ina ganin to za mu sauka saboda wurin ya cika kuma na ga an fara hayaniya, an gaji ne ai. A duk wayanda aka ajiye su da Allah saboda lokaci ya ja, a yi haƙuri, Allah saka da alheri, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Musamman kamar da muka gabatar da godiyar mu a wajen babban bakon mu Sharif, Allah saka mata da alheri, Allah mai da shi gida lafiya. Kafin na shigo na ga jami'an tsaro, to mu ta musu addu'a Allah ƙara taimaka musu yadda suke kama 'yan ta'adda a ko'ina, Allah ya tsare su. Duk inda suka shiga Allah ya tsare su, Allah ya sa su kamo 'yan ta'addan, kuma Allah zama da mu lafiya. Bayani na ɗaya ne, 'yan uwa musulmi, shekara ta wuce mun samu ibtila'o'i da jarrabobi. To wannan shekara kamata ya yi ta addu'a Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Muna fatan haka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗaya rubuci Allah ƙara masa lafiya da nisan kwana. Ya taraka mu, ya taraka mu, ya taraka mu, ya taraka mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amin. To jama'a yi haƙuri, Sharif zai fita shiga mota, da Allah kar a tashi saboda kar a yi hayaniya. Bayan an yi addu'a kowa ya buɗe hannu ya karɓi addu'a. اللهم إنا نسألك بحقك وبحق حقك وبحق جودك وكرمك وفضلك وإحسانك يا قديم الإحسان. سبحان ربك وسلام الحمد لله رب العالمين.